Jami'an tsaro na ƙasar Nijar a jihar Tawa sun kama wasu dabbobi wanda adadinsu ya yi sama da 5,000 da wasu 'yan kai, wato 5,171. Kamar yadda jami'an tsaron suka fitar da sanarwa ta ofishin mai girma gwamnan jihar Tawa, Colonel Major Suleiman Ahmadu Musa, a ranar yau 25 ga watan 8 shekarar 2026. Kamar yadda aka bayyana dai, a wasu ayyuka na musamman wanda jami'an tsaro na ƙasar ta Nijar a jihar ta Tawa suka gudanar da wani operation ko sintiri a daren 22 wayewar 23 na wannan wata na Uku da muke ciki, da misalin ƙarfe 3 dare. Jami'an tsaro FDS suka ji wani motsi lokacin da suke gudanar da wasu sintiri ko samame a jihar ta Tawa, inda daga bisani kuma suka ga wasu dabbobi ne ake ƙoƙarin fita da su daga cikin jihar, inda ake ƙoƙarin shiga da su wasu ƙasashen ƙetare. A yunkuri na jami'an tsaron na ganin cewa sun yi bincike da kuma tabbatar da sahihanci ko gaskiyar da inda dabbobin suka fito, sun kama dabbobin wanda aka bayyana cewa adadinsu ya kai kimanin dabbobi ɗari, wato 5,171, wanda suka hada da ɓangarori daban-daban. Shanu sun haɗa kimanin 2,055, tumaki 3,085, jakuna 15, awaki 15, jakuna 16, awaki 15, wanda jami'an tsaron suka buɗe bincike na musamman da kuma kira ga al'umma akan garzayawa wurare na jami'an tsaro da ba da cikakkun bayanai duk wasu wanda suke da bayani ko labari na ɓacewa ko sacewar dabbobinsu, akan su je su cike bayanai kan binciken a bincika a gani ko akwai dabbobinsu a cikin wannan ayari na dabbobin da jami'an tsaron suka kama a hannun mutane. Sai mataki ko bayani na biyu, ba a dai bayyana cewa dabbobin an kama su a hannun wasu irin mutane ne ba, in ma 'yan kore masu fataucin dabbobi daga wasu wuri zuwa wuri ko kuma ɓarayin daji. Duba da yadda aka ɗauki tsawon lokaci ana gudanar ko ana fuskantar hare-hare ko karamci na wato ko sace-sace na dabbobi a wurare daban-daban, duk da cewa karamcin adadin ba shi da yawa. Jami'an tsaron suna zargin cewa wasu adadi ne daga cikin dabbobin da barayin dazuzzuka suke kamawa ko suke kora daga wajen makiyaya, inda suke killace su a wani wurare, inda aka so a yi amfani da wannan damar wajen tsallakawa da su wasu wurare ko wasu ƙasashen ƙetare. Har zuwa yanzu dai babu wani bayanai ko sanarwa da ta hoto kai tsaye a hannun, wato ko adadi na mutanen, har ma da cikakkun bayanai a hannun irin mutanen da aka kama dabbobin a hannunsu. Amma bayanai na musamman dai, akwai zargi kala biyu wanda ake ma masu koran dabbobin a wannan lokaci. A mataki na farko, ana zargin cewa mutane ne suka yi ƙoƙarin yin safara ko kuma suka yi ƙoƙarin wato fasa ƙwabrin dabbobi daga ƙasar ta Nijar zuwa wasu ƙasashen ƙetare. Duba da yadda a halin yanzu babu yarjejeniya ko gwamnati ta hana fitar da dabbobi zuwa wasu ƙasashe ƙetare sai da izini. A mataki na biyu kuma, ana zargin mahara ko barayin dazuzzuka ne su ne suke ƙoƙarin safarar dabbobin da suka ɗauki tsawon lokaci suna tarawa daga hannun makiyaya wanda suka sata ko kora daga hannun makiyayan ba tare da bayani ba. Duk da cewa tsawon lokaci, musamman ma a jihar Dosso, akwai lokuta da dama wanda jami'an tsaro suke kwato dabbobi, amma akwai sauran adadi na dabbobi wanda suka ɓace ko makiyayan suka rasa su ta hanyar yi musu barazana da barayin dazuzzuka suke a lokuta daban-daban, wanda dai har zuwa yanzu gwamnati tana jiran sakamako ko tana jiran bayanai daga bakin manoma da masu kiwon dabbobi a cikin ƙasar, musamman jihar ta Tawa, domin tabbatar da cewa wannan dabbobi an gano asalin masu su kuma an mayar da su ga mamallakansu. Wannan labari ne mai mahimmanci ga aikin jami'an tsaro FDS a jihar Tawa, kuma babban labari ne ko albishir ga duk wasu makiyaya wanda suka fuskanci ɓacewar dabbobinsu. Yana da kyau wannan labari ya kai kunnuwan makiyaya da dama daga cikin makiyaya namu na ƙasar Nijar, musamman ma a jihar ta Tawa. Saboda haka sai a yi ƙoƙari a isar da wannan rahoto ga makiyaya kuma ko kuma mamallakan dabbobi. A wani sabon rahoto da ya hoto, an samu ci gaba a ɓangaren gina ko ci gaba da tafiyar da haƙa na arziki, musamman ma na uranium a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar. A wani labari da muka samu, labari mai muhimmanci ga ci gaba da kuma haƙar ma'adanai musamman a arewacin ƙasar. Sabon ci gaba akan aikin haƙar ma'adanai na uranium a Madaouela. An samu sabon ci gaba mai muhimmanci a kan aikin haƙar ma'adanai na Madaouela, musamman ma wanda yake arewacin ƙasar. Kamfanin Atomic Eagle, wanda ke da rajista a Australia kuma wanda ya gaji aiki na tsohon kamfani na Govix, wato GoviEx.
Wanda ya cimma yarjejeniya da gwamnatin Nijar domin sake farfado da aikin haƙar ma'adanai bayan ɗaukar tsawon lokaci na takaddama tsakanin ɓangarorin guda biyu da suka yi a tun cikin shekarar 2024, wanda ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta janye lasisin da ta ba kamfanin duba da yadda ya kasa cika wasu ka'idoji, musamman na fara aiki a kan lokacin da gwamnatin ta gindaya mishi. A ƙarƙashin wani sabon tsari wanda gwamnatin ƙasar ta fito da shi, a halin yanzu kamfanin na ƙasar ta Australia zai yi aiki da sabon kamfanin ƙasar Niger, wato Mamiko. Wanda a halin yanzu kamfanin na Mamiko shine mamallakin lasisi ko shaidar izini na haƙar ma'adanan a Madawela N. Baya da haka kuma, shi kamfanin na ƙasar ta Australia wanda zai yi aikin haɗaka, wato sabon kamfani na Atomic Eagle, wanda a halin yanzu zai zuba kuɗaɗe masu yawa duk da irin kuɗaɗen da ya narka a shekarun da suka gabata wajen ci gaba da aikin haƙo da aikin bincike da haƙo da ma'adanin na uranium a arewacin ƙasar. A halin yanzu kamfanonin guda biyu su ne za su yi aiki kai da kafaɗa a cikin sabon tsari da yarjejeniya wanda ƙasar ta fito da shi domin ci gaba da riƙe ko kuma da samun ƙwarewa a kan batu na haƙar ma'adanai a cikin ƙasar gabaki ɗaya. Bayan da ministoci ko Conseil des Ministres ɗin ranar Juma'a da ta gabata, ministocin suka yarda suka amince kamfanin na Mamiko mallakin ƙasar Nijar, wanda shi ne yake da izini ko lasisi a hukumance. Sai dai kuma akwai dama wadda za ta ba shi kamfanin ya aiki da abokin hulɗa wanda zai kawo abubuwan da ake da buƙata kamar kuɗi ko ƙwarewa ko kayayyaki na fasaha domin tafiyar da aikin kamar yadda ake da buƙata. Duk da cewa mun karanto muku sanarwar, amma akwai wasu ƙarin bayani da ƙarin haske da muka samu bayan fitar da wasu rahotanni da dama daga baya-bayan nan, inda aka bayyana cewa ɓangarorin guda biyu za su yi aiki akan abubuwa daban-daban, musamman ma samar da mahallai wanda za a ringa kula da mutane masu rayuwa a yankin na Madawela. Baya da haka kuma za a samar da wasu abubuwa na jin kai wanda al'ummomin yankin za su amfana, saɓanin shekarun da suka gabata, yanda aka bar arewacin ƙasar ko kuma yanki na Arlit a cikin yanayi na tagayyara. Wasu da dama daga cikin yara sun taso cikin karamci na rashin lafiya duba da yadda suke shakar sinadari na wannan ma'aikatu na ƙasar ta Faransa. Amma a halin yanzu za a yi duka abubuwan da ya kamata domin ganin kauce ma faruwar haka daga cikin wannan sababbin yarjejeniyoyin wanda ɓangarorin guda biyu suka yi. A shekarun da suka gabata an bayyana cewa kimanin miliyan 100 da wato kimanin fam miliyan 116 ne aka narka a cikin kuɗa, kimanin miliyan 160 aka narka wajen bincike da shirye-shiryen fara aikin, wanda tsohon kamfanin na ƙasar ko mallakin ƙasar ta Australia ya narka a wajen gudanar da shirye-shiryen wannan aiki kai tsaye. Kuma a halin yanzu an samu yarjejeniya ko kuma an samu cikakkiyar fahimtar juna tsakanin ɓangaren kamfanin da al'ummomin ƙasar ta da shugabanni na gwamnatin ƙasar ta Nijar, wanda a halin yanzu da an cika wasu sharuɗa ko kuma an ci gaba da diba yarjejeniyoyi da kuma irin sharuɗan da gwamnatin suka gindaya, za a sanya hannu akan yarjejeniyar fara aiki gadan-gadan. A cikin sabon tsarin an bayyana cewa a halin yanzu Nijar za ta ringa samun kimanin kaso 40 cikin 100, wanda kamfanin na ƙasar ta Australia zai ringa samun kaso 60 cikin 100, saɓanin yadda ƙasar take samun kaso 20 a shekarun da suka gabata cikin 100. Wannan suna daga cikin sababbin hanyoyi na inganta samun kuɗaɗen shiga da kuma riƙe arziki da kuma amfanar da al'ummomi na cikin ƙasar, wanda za a ringa gudanar da shi cikin yanayi na ƙwarewa da tsari da kuma fifita 'yan Nijar a cikin ayyuka na kowane fanni. Baya da haka, gwamnatin Nijar za ta samu tukuici na kimanin dala miliyan 10 a kafa gabanin bayar da dama ko takamaimiyar dama fara aikin gadan-gadan. Wannan duk suna daga cikin yarjejeniyoyi ko sababbin tsare-tsare wanda ƙasar ta kawo domin tabbatar da cewa wannan arziki ya amfani ƙasar da kuma yankin da kuma al'umma masu rayuwa a yankin. Wannan sabon tsari dai za mu iya cewa zai kai yankin Madawela zuwa wani mataki na musamman, duba da yadda suka fuskanci yanayi na takaddama da kuma karamci da rashi tsawon shekaru da dama. A halin yanzu lokacin farin ciki da jin daɗi ya zo. A taƙaice dai wannan rahoto ko bayani shine aikin haƙar ma'adanai a Madawaila a halin yanzu ɓangarori guda biyu za su jagorance shi. Madawaila Mining Company mallakin ƙasar Nijar wanda yake riƙe da lasisi na aiki gadan-gadan, daga bisani kuma abokin aikin shi Atomic Eagle mallakin ƙasar Australia, shi kuma zai kawo abubuwan da ake da buƙata, kuɗi, kayan aiki na zamani da kuma wasu ababe wanda za a buƙata domin tabbatar da wannan aiki. Wannan shine bayanin a taƙaice akan wannan muhimmin aiki wanda zai kawo babban ci gaba da kuɗaɗen shiga ga gwamnatin CNSP. Muna fata wannan abu zai zamanto alheri da al'ummar ƙasar Nijar gabaki ɗaya da ma ita kanta gwamnati da kuma su sauran partenaire ko kuma abokanan hulɗa na wannan aiki.